Wani style din a tura gashin nan gefen, wani kuma a tura shi nan gefen, wani a turo shi gaba, duka dai gashin na waje. Za a nuna idan an je reception, za a nuna idan an je cocktail party, za a nuna idan an je kowace irin fitsara da za a cakuɗa tsakanin maza da mata. Gani take wannan shine cinyewa, gara ta yi amfani da yarintarta da ƙuruciyarta ta ci ta cinye, ta yi adon tsoka tana nuna jikinta. Sai manzo Allah ce la yajidna rihal janna, ko da kamshin aljanna irin wannan matan ba za su shaka ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza, kamshin aljanna kuwa ana iya jin sa tun daga tafiyar wuri kaza zuwa wuri kaza. A wata riwaya ya nuna ana jin kamshin aljanna ratan tafiyar shekara 500. A wata riwaya ya nuna ana jin kamshin aljanna nisan tafiyar shekara 250. To ko da nisan tafiyar shekara 250 ne za a ji kamshin aljanna, to ko da a jaki ne ko da a ƙasa za ka yi tafiyar shekara 250 kam ai ba karamar tafiya ba ce ba. To ballantana a ce a jirgin sama, ballantana a ce wani wuri, to daidai wannan wajen ma ba za su je ba inda daga nan ake fara jin kamshin aljanna, ballantana magana shiga aljanna ta taso. Don haka a nan sai ya zama wajibi ga dukkan wata ƴa musulma mai son tsira gobe lahira, mai son ta kuɓuta daga azabar Allah, ta kame kanta, ta suturce jikinta, ta daina bayyana tsiraicinta da sunan ana biki a dangi, da sunan ana bikin kawa. Wannan dukkanin su haramun ne, bayyana wannan ado din, bayyana tsiraici. Sannan kuma ya zama wajibi ga dukkan uba, ga dukkan wa, ga dukkan wanda yake da ta cewa akan matar da yake wakilci, ya ansa umarnin Allah da yake ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum.